أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين. Yan uwa masu kallon mu, sannunku da zuwa wannan fili namu na Gaskiya Dokin Ƙarfe. A yau mun zo muku da shiri wanda yake da take a sanin Ahlul Baiti alaihimussalam a mahangar Sunna da Shi'a. Babban bakonmu a cikin wannan shiri namu shine Malam Mustapha. A karmakallah, barka da zuwa wannan shiri namu.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Kafin mu ci gaba, zan so akwai wani shiri na musamman gabatarwa wanda masu kallo za ku saurare mu, za ku gan shi. Bayan mun dawo za mu ci gaba insha Allah.
Wilaya TV, hasken jagoranci mai daɗin gani da saurari zuwa ga ilmantarwa, tunatarwa da faɗakarwa.
To, barkanmu da sake dawowa. A karmakallah, wannan da yake sabon shiri ne wanda za mu fara yau insha Allah, mai wanda muka kamar yadda na faɗa a gabatarwa, mai suna sanin Ahlul Baita alaihi salam a cikin makarantun nan guda biyu, Sunna da kuma Shi'a. To, zan so a ce kafin mu fara ku yi wa masu kallo shimfiɗa dangane da shi abin da wannan shiri ɗin ya kunsa insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المنتجبين. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Kamar yadda mai gabatarwa Malam Anas ya yi magana cewa shi wannan bahasi ne wanda yake kila sabon shiga, wanda za mu gabatar gwargwadon taufiƙi da Allah Subhanahu wa ta'ala ya bamu tsawon lokacin da za mu ɗauka muna gabatarwa da shi.
insha Allah
Wato shi wannan shiri kuma wannan bahasi wanda za mu faɗa a cikin bincike kan su Ahlul Baiti a mahanga ta Sunna da kuma Shi'a, wanda kamar yadda masu kallo da bibiya da kuma dukkan al'ummar musulmi suke da masaniya cewa al'amarin da ya shafi Ahlul Baiti al'amari ne wanda ya wuce wasa. Sannan idan muka yi la'akari da wannan al'umma ɗin da muke rayuwa a cikinta, za mu ga cewa al'umma ce wadda Allah Ta'ala ya azurta da san ma'aiki da kuma alayen ma'aiki. Amma wani hanzari ba gudu ba, za ga da yawa mutane ila shi soyayya ɗin ta saba ila ita ka'ida ta soyayya ɗin wanda shi ma'aiki ya ishara da ayi da kuma biyayya zuwa ga su waɗannan alaye nashi, wanda kuma kasantuwar shi al'amarin biyayya su ga zuwa wannan alaye ɗin da kuma masaniya gare su wani abu ne wanda yake wajibi ne ga dukkan al'ummar musulmi su san waɗannan alaye na ma'aiki. Wanda idan muka yi la'akari da su waɗannan al'umma da muke ciki, Zaka ga duk abin da aka ɗan fara shi, in ba wata firka daga cikin al'ummar musulmi ba yanzu, duk abin da aka jingina shi da ma'aikin Allah, kai ba ma ma'aikin Allah ba, ko wani masoyi daga cikin masoya manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, to za ga al'ummar mu sun ɗauki wannan abun da gayan muhimmanci da kuma iyaka girmamawa bakin iyaka wadda suke yi. Idan muna bibiya al'amuran da ke faruwa yanzu, kamar misali duniyar mu ta Afirka da wasu abubuwa, za ga akwai maulidodi da ake daban-daban. Yanzu misali kamar sati 2 da ya dan gabata, misali a Katsina, ka kalli irin cincirin da al'umma da suka taru wurin maulidin Shehu Ibrahim Yasi. Wannan ba hawa maulidi ne na annabi suka taru kan shi, maulidi ne na masoyan annabi, ɗaya daga cikin masoya ma'aiki, amma ka ji al'umma ne da ta taru. To ina in aka ce maka al'umma sun taru kuma kan maulidin ma'aikin baki ɗaya, ka gane ai. To shine hisabin da za ka yi da ma'aunin da za ka aza wannan al'umma tamu. Al'umma ce wadda gaya suna son ma'aiki, suna son ma'aiki, kuma suna son duk wanda ya raɓi ma'aiki, suna son shi. Wannan wani abu ne wanda baya da ba shakka a cikin shi kuma ba kokwanto. To amma abin da ke faruwa shine kamar shi abin da ya shafi iyalan ma'aiki, da yawan mutane ba su iya fahimta ko kuma an sa musu wani ginshiki wanda zai ya tare su daga fahimtar haƙiƙanin shi wannan al'amarin da ya shafi iyalan ma'aiki, alayen ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Wanda kuma wannan shine al'amarin da za mu ɗori kan shi, wanda bakin gwargwado iyakar abin da muka fahimta na addini, kuma daga cikin iyakar abin da muka iya idraki ko muka iya riska na abin da ya shafi su alayen ma'aiki, za mu iya isan ma mutane da shi, wanda za mu yi ƙoƙarin mu nuna mutane to ga fa abin da ma'aiki yake nufi, wanda ɗaya bayan ɗaya har za mu zo mu san su wane ne alayen, kamar yadda Amirul Mu'minin Imam Ali, al-Imam Ali yake magana alaihi salam cewa kusan haƙƙi sannan kusan ma'abota haƙƙi. Wato shi ɗaya daga cikin abin da matsalar da muke fuskanta kenan ita wannan al'umma tamu, ma'abota haƙƙin aka sani, sai aka jahilta haƙƙin.
Menene haƙƙin nasu?
Menene haƙƙin? Saboda shi sanin haƙƙin idan aka san shi, to sannan aka zo aka ce ma to ga ma'abota haƙƙin, to ba za ka ruɗe ba.
Ƙwarai kuwa.
Amma maimakon ka san haƙƙin sai aka yi akasi, sai ka san ma'abota haƙƙi amma baka san haƙƙinsu ba.
Me haƙƙinsu?
Shi yasa ko a makaranta ta Ahlul Baiti, a cikin ƙa'idar ziyara ta Imam Husaini wanda ake kawowa, ruwaya da take zuwa cewa duk wanda ya ziyarci Imam Husaini tare da ya san haƙƙin Imam Husaini, arifin bi haƙƙihi, to aljanna ta wajaba gare shi.
Lallai ka.
Ba wanda ya san Imam Husaini ba.
Kaga kenan farko ya kamata a ce mu fara sanin Menene haƙƙi ɗin, sai kuma mu san ma'abota haƙƙi.
haƙƙi. Sai ma'abota haƙƙi.
An kuma mun riga mun san ma'abota haƙƙin, yanzu wasu haƙƙin ba, to sai sai mu nemi haƙƙin kenan ko?
To kaga Yawa, sai mu nemi haƙƙi.
Haka ne.
Amma abin da yake farko, ku san haƙƙi, kamar da Amirul Mu'minin yake magana, ku san haƙƙi sannan sai ku san ma'abota haƙƙi. Kamar yadda Allah ta'ala shi kan shi sai yake cewa a bauta sanin shi farko. Sanin Allah shine farko, sannan sai ka bauta mashi.
Ma'rifatullah, na'am.
Kamar da ya zo cikin huɗu farko a Nahjul Balaga, awwaluddin ma'rifatullah. Farkon addini to shine mutum ya san Allah, saboda bai kamata mutum ya san ya bauta ma abin da bai san kowa ne ba.
Ƙwarai da gaske.
Kila za a yi bautar wannan malami wanda ake ba da labarin cewa ya koma daji yana ta bauta, yana ta bauta. Mala'iku suka ce, Allah ta'ala, wancan ya kamata a karɓa mashi. Sai Allah yake nuna masa har yanzu bai kai inda ake so ba, saboda wani abu yake daban. Sai aka aiko mala'ika da niyyar ya mashi jarabawa.
Ya gani.
Ya gani shin, tunda su ba san me ke tafiya ba su mala'iku. Da suka zo mai jarabawa sai kasa ci. Shi wannan bawan Allah mai bauta sai kasa ci, saboda ni ya siffanta tun daga gona ga ciyawu ga menene, sai yake wato fatan da ma jikin Allah zai zo nan ya ci wannan ciyawai.
Masha Allah.
Wato kallon da yake wa Allah ta'ala ɗin daban da yanda Allah ta'ala yake.
Yawa da yadda Allah ta'ala yake.
Yawa, saboda haka bai san shi ba, amma kuma ya zo yake bauta masa.
Yawa, amma yana bauta mashi. To shine illa ɗin. Wato duk lokacin da, kamar yadda ya zo a hadisan a'imma yake magana cewa wato idan matafiyi bai san hanyar inda za ya ba, to rishin sanin wannan hanyar, in ya tunkari wata hanya, wato ba abin da yake kai shi illa nisan tashi da inda za da maksad ɗin shi.
Da inda yake so, eh. Ƙwarai.
Saboda mi? Saboda bai san hanya ba. Maimakon ya kama hanyar gabas zai tafi gabas, sai ya koma ta yamma. Ta yamma yake so ya bullo mu inda za ya. To kaga ba abin da yake kai shi illa nisan tashi da inda za ya.
Na'am.
To wannan ma shi ne. Wato su Ahlul Baiti sanin su shine ka fara sanin haƙƙin da ya rataye kansu, haƙƙin da ya ɗoru ma al'umma kansu. Kamar yadda Allah ta'ala yake cewa cikin Alƙur'ani, manzo Allah, to Allah ta'ala ne yake cewa amma a khitabi na manzo Allah, qul la as'alukum alaihi ajran illa al-mawaddata fil qurba.
Fil qurba.
To ya kamata dole mu ne mu san waɗannan zawul qurba din, wanda Allah ta'ala yake cewa manzo bai tambaye mu, manzo yake cewa bai tambaye mu wani lada ba ko baya neman wata lada a wurin sai mu so waɗannan makusantan shi. To dole mu san wannan haƙƙin da ya hau kansu. Idan muka san haƙƙin, to sai mu zo mu san su wane ne kuma su kuma Ahlul Bait din. Na.
Na'am. To akramakallah, yanzu kun yi magana akan muna so mu san menene haƙƙinsu Ahlul Baiti.
Na. Na.
To yanzu shi bincike akan su kansu Ahlul Baiti, iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, menene dalili, me yasa muke so mu bincike akan sanin su ko bincike akan su?
Na. Sallallahu alaihi wasallam. Na. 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 To Malam Anas, kamar yadda yake shine cewa kamar yadda na yi magana a cikin shimfiɗa ta cewa wato sani ko bincike, zurfafa bincike cikin abin da ake ce ma duniya ta alayen ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ko Ahlul Bait, wani abu ne wanda yake wajibi a kanmu.
Na'am.
Kuma ƙin yin wannan ɗin zai haifar mana da matsaloli kala-kala. Kamar yadda akwai ruwaya take zo mana a cikin littafi, za mu ga cewa shi wannan sani ɗin na Ahlul Baiti alaihimussalam, wato wani abu ne wanda ya zama mana wajibi
Na'am. Na, da yake za mu so a ce ku nuna shi bangon littafi ɗin kuma kafin ku faɗe shi ɗin ba.
mu san shi. Na'am, to ba laifi da haka. Na'am, wannan ma'arifa ce ta Ahlul Bait.
Na. Ma'rifatu Ahlul Baiti.
Ma'arifatul Ahlul Bait fi dawi kitabi was sunna.
Ma'rifatu Ahlul Baiti fi dawi alkitabi was sunna.
Na'am, kitabi was sunna. Was sunna.
Na.
To a cikin wannan littafi na wannan wanda Sayyid Radi Al-Husaini ya rubuta, juz'i na 1, ya kawo wata ruwaya wacce take da abin nan matuƙar muhimmanci mu sani kan su al'amarin da ya shafi su alayen ma'aiki.
Na'am.
Kamar yadda ruwaya ta zo daga wannan yana cewa Abu Qudama ɗin nan shi ya kawo ruwaya, amma daga ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa man manna Allahu alaihi bi ma'rifati ahli baiti wa wilayatihim faqad jama'a Allahu lahu khairu kulluhu.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Faqad jama'a Allahu lahu alkhaira kullu.
Jama'a Allahu lahu khairu, jama'a Allahu lahu alkhairu kulluhu.
Alkhaira.
Wannan alkhairin wato duk wanda Allah ta'ala ya ma baiwa
Na'am.
ko ya ma lutufi da sani na iyalan alayen ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam, in ji manzon Allah, duk wanda Allah ya ma wannan baiwai ta sanin alayena da kuma wilayarsu, to wannan alkhairin da Allah, wato duka alkhairi ne, tunda ya ce kul, duka alkhairi da ɗan adam ke nema, to yayin da mutum ya san wannan wilaya Ahlul Baiti ya kuma san alayen ma'aikin, to me ya faru?
Na'am. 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 Na'am.
To Allah ta'ala ya tattara mashi faqad jama'a Allah, tabbas Allah ya tattara mashi dukkan alkhairi.
Alheri gaba ɗaya.
To kaga idan mun kasance masu Neman dukkan alkhairi, to ina ya kamata mu tafi?
Mhm.
Wajibinmu ne mu tafi wurin neman sani, bincike na ma'arifa Ahlul Baiti da kuma wilayarsu.
Mhm. Na'am. Mm. Mm.
Shine zai sa mu riski alkhairi wanda muke so.
Mm. Mm.
Kuma dukkan alkhairi ne.
Mm.
Na'am.
Wato duk wani nau'in alheri da mutum yake buƙata, to ya tafi neman sani ga Ahlul Bait.
Yake buƙata wurin Ahlul Baiti. Sani, ma'arifa da wilaya ta Ahlul Baiti. Wato nan kaga manzon Allah sai gwama ma'arifa da kuma wilaya.
Na'am.
Bai ce ma'arifa kaɗai ba, ma'arifa da wilaya.
Mm. Mhm.
Tana yiwuwa mutanenmu sun san su, amma kuma ba su da wilaya kansu.
Mm.
To wannan wilaya tana da gayan muhimmanci.
Mhm.
Ba zai yiwu ka raba su ba. Dole abu ne wanda zai tafi baki ɗaya.
Mm.
To tafiyar su baki ɗaya shi zai jaza mutum Allah ta'ala ya tattara mashi wannan dukkan wannan alkhairin gaba ɗaya da manzon Allah ya mana bishara da shi a cikin wannan ruwaya.
Mm. Gaba ɗaya. Na'am.
Ya ku al'ummar musulmi, yayin da ko kasance masu buƙata zuwa ga samun dukkan alkhairi, to ga bishara daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam na cewa kusan alayen ma'aiki da wilayar alayen ma'aiki.
Mm. Mm. Mhm.
Shikenan, idan kuka san su, kuka samu wilaya, kuka bi su.
Mm. Mm. Kuma gashi wannan ɗin manzon Allah ne da kanshi yake faɗa.
Manzon Allah ne da kanshi.
Mm.
Shi kuma wannan manzon Allah da yake, yadda Allah ta'ala yake bayyana mu cikin Alkur'ani ya ce ma atakum rasul fakhuduhu
Fakhudhuhu. Mm.
wa ma nahakum anhu fantahu.
Fantahu. Mm. Gaskiya.
To ɗaya daga cikin abin da manzon Allah ya zo mu da shi shine mu san ya wajabta mana ko ya sanya mana sanin ahlul baitin shi da biyayya zuwa gare su.
Mm. Mm. Mhm. Na'am.
To kaga menene? Dole mu ansa shi kuma a nassi na Alƙur'ani.
Mm. Mm.
Sannan kuma manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cewa a cikin wata ruwaya din,
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
wannan a cikin Sawa'iqul Muhriqa ya zo, yana magana cewa manzo Allah ya ce ma'rifatu ali Muhammad,
Mhm. Mm. Yani cikin littafin As-Sawa'iqul Muhriqa.
Sawa'iqul Muhriqa ya ce ma'rifatu ali Muhammadin bara'atun minan nari
Na'am. Mhm. Na'am. Na'am.
wa hubbu ali Muhammad jawazun ala siratin ko ala sirati, jawazun ala sirati,
Mm. Mm. Ko al na'am. Mhm.
wal wilayatu li ali Muhammadin amanun minal azabi.
Mhm. Mhm. Na'am.
Ya ku mutane, manzon Allah yana cewa ma'arifa ko sanin alayen gidan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam to kamar barranta ne daga wuta.
Mm. Mm. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Mhm.
Wato kamar manzon Allah yana so ya ce mamu duk mutumin da bai son ya shiga wuta
Mm. Mm.
to ya so wai ya je ya san Ahlul Baiti da wilayarsu, ya so su, ya bi su, ya san su, to ya barranta daga wuta,
Mm. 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 Mutum zai barranta daga wuta in ya so su. Mm. Ma'ana ya kuɓuta.
ya kuɓuta daga wuta.
Mm.
Duk wanda ya ma'arifar su Ahlul Baiti, mujarradin ma'arifar su ma alayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce barranta ne daga wuta.
Mm. Na'am. Mm. Na'am.
Sai kuma ya ci gaba da cewa wa hubbu ali Muhammad, su soyayya banda waccan ma'arifa din nasu, kuma soyayyar su su iyalan gidan manzon Allah, wato kamar wani lasisi ne na siraɗi.
Mm. Na'am. Na'am. Mm. Mm. Soyayya su.
Soyayyar su su alayen ma'aiki, wato wata jawaz ne, ijaza, kamar wani lasisi ne za mu ce kila ko
Mm. Mhm. Na'am. Na'am, eh. Zai zamanto lasisi ne Na shiga.
lasisi ne na mi? Na siraɗi,
Na'am, na siraɗi. Tsallake siraɗi.
tsallake siraɗi, wato mutum ya tsallake siraɗi ba tare da tashi hankali ba.
Mhm. Mhm.
Soyayya ga alayen ma'aiki,
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
wancan sanin su, idan ka san su mutum ya barranta daga wuta.
Mm. Mm.
Ya barranta daga wuta. Kaga mutum zai shiga wuta ba.
Mhm. Mm.
Su kuma san su kuma additionally san su kuma to shi kuma siraɗi ne.
Mhm. Mm. Mm.
Wato lasisi ne na mi na tsallake siraɗi.
Mm. Tsallake siraɗi. Na'am. Wancan ya hana ka shiga wuta, wannan kuma ya sanya ka ka tsallake siraɗi.
Yawwa, mutum mu tsallake siraɗi.
Na'am.
Sai kuma ya ce wal wilayatu, ita kuma wilaya ɗin ta alayen ma'aiki,
Mhm.
wato shi ma wani garanti ne shi kuma daga azaba.
Mm. Na'am.
Amanu min al'azabi.
Mm. Mm. To shi kaman so da in mun ce so, mun san menene so.
Na'am, na'am,
To amma kaman wilaya, tunda wala Allah zai zamanto ba kalma ce ta Hausa ba, to zai iya yiwa wala Allah mai kallo zai iya cewa to yana ɗan buƙatar ɗan wani sharhi me wilayarsu take nufi.
ba kalma ce ta Hausa ba. Eh, haka. Da yake duk wannan muna a matsayin shimfiɗa ne.
Shimfiɗa ne kafin a zo kan ita wilaya ɗin.
Yawwa, za mu zo kan ita wilaya ɗin.
To,
Me ake ce ma wilaya ɗin?
to,
Sannan a zo farko ma kafin wilaya ɗin me ake ce masu Ahlul Bait ɗin?
to, to yayi kyau.
Su wane ne Ahlul Bait? Sannan sai a zo wilaya da ta hau kansu.
Na'am, yayi kyau sosai. Na'am.
To, wato kaga nan akwai abubuwa guda uku. Aka ce ma'arifa bara'a ce daga wuta, barranta ce daga wuta.
Mhm. Mm. Na'am. Na'am.
Ko? Sannan aka ce son su alayen ma'aiki karɓar lasisi ne na mi na tsallake siraɗi.
Mhm. Mhm. Na'am.
Sannan aka ce wilayar su alayen ma'aiki kuma to aminta ne, ko mutum ya samu garanti ne ya samu daga azaba.
Mhm. Mhm. Na'am.
Ka lura da wannan?
Mm, lallai.
To wannan garanti ɗin da kuma wannan bonanza ɗin
Mm. Mhm.
da Allah ta'ala ya umarci manzan Allah ya faɗa mana, to kaga ya zama wajibinmu mu kuma mu faɗa zuwa ga bincike har mu gano su wane ne wannan iyalan ma'aikin, alayen ma'aikin.
Mm. Mhm. Na'am. Mm. Mhm. Mhm. Na'am. Mm.
To wannan ɗaya daga ciki abubuwa waɗanda suke sanya mana
Mm.
ko suke ƙarfafa mu na zuwa mu wasa a bincike, wato mu faɗaɗa bincikenmu zuwa ga sani da wilaya da kuma soyayya na mi na alayen ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam.
Mhm. Mhm. Na'am. Mm. What?
Can gashi cikin Alƙur'ani manzo Allah yana cewa, ko kuma Allah ta'ala yana cewa, qul la as'alukum alayhi ajran illa al-mawaddata fil qurba.
Mhm.
Wannan qurba din dole mu san su. Nan kuma sai manzo Allah zai zo sai ƙara ce mana su wanda da Allah ya ma baiwa da sanin su, su Ahlul Baiti, da kuma wilaya su ya musu baiwa da san shi, san su Ahlul Baiti, ya musu baiwa da wilaya ta Ahlul Baiti, to Allah ta'ala ya tattara mushi dukan alkhairi.
Mhm. Su Ahlul Baiti. Mm. Mhm. Mm. Mhm.
Tabbas, tunda ai ce ta zo ko bayan fi'ili madi.
Mhm. Ƙwarai kuwa.
Tabbas Allah ta'ala ya tattara ma duk wanda ya samu waɗannan abubuwan, ya tattara mashi dukkan alkhairi.
Mhm.
Sannan kuma ya ƙara dawa ce manzo Allah ya ƙara cewa mi sanin soyayya, wai sanin Ahlul Baiti din sani ne na barranta, duk wanda ya san su ya barranta daga wuta, wanda ya so su ya samu lasisi na tsallake siraɗi, wanda yake da wilaya ta su, wilayar Ahlul Baiti amana ce ko samun garanti ne na mi na azaba.
Daga wuta. Na'am. Mm. Mm. Mm.
Wato duk wanda ya samu waɗannan abubuwan
Ah. Mm.
guda uku to ba shi ba wuta.
Mhm. Mm. Kaga kenan wannan zai sanya mu mu tafi mu binciko su wane ne kuma menene haƙƙin da ya rataya a kanmu nasu.
Dole Ahlul Baiti ta nasu.
Mm. Lallai.
To kaga kenan da ake cewa wato an ba mu zaɓi, idan mutum ya so ya shirya, in mutum ya so ya kafirci.
Mm. Mm.
Idan mutum ya so ya shiga wuta sai ya watsar da Ahlul Baiti.
Mm.
Shine magana ɗin.
Mm. Shi dai Allah dama ba ya yi wa kowa ijibari ba ne ba, bai takura wa kowa ba.
Babu dole, babu tilas,
Tunda ko shi kanshi addinin ma babu tilas a ciki.
babu tilas.
In ka ga dama ka yi, in ka ga dama ka bari.
Yawwa, in ka ga dama ka bari, kawai dai hanya ce Allah ya ba da guda biyu, kowace mutum ya zaɓa ga inda
Mm. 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 Haka.
zai kai mutum zai je.
Na'am. Mm.
To wannan kasantuwar soyayya ka da kowace hanya, to ita za ta kai ka ina?
Mm. Mhm.
Ita za ta kai ka makoma ko kuma ƙarshen inda wannan hanya za ta je.
Mm. Na'am.
To wannan Daga cikin abin da yake sawa ko yake tilasta mana wannan bahasi kenan na ma'arifa ko sani ko bincike kan su wane ne alayen ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam.
Na'am. Wato wani sauke nauyi ne.
Yawwa.
Kamar sauke nauyi ne, tunda alhamdulillah idan ka fahimci wani abu a cikin addini ko na rayuwa, to dan uwanka musulmi yana da haƙƙi a kanka ka sanar da shi.
Kamar yadda manzo Allah yake cewa ballighu anni Walau aya.
walau aya. Na'am.
Ballighu anni walau aya.
Da kyau. To.
To wannan al'amarin, abin da ya kamata 'yan uwa musulmi su sani, gaskiya Malam Anas, ba mu da shakku, ba mu da kokonto kan al'ummanmu tana son ma'aiki.
Ƙwarai da gaske, wannan babu kokwanto.
Ba mu kokonto.
Duk duniya ma ta shaida da
Duk duniya ta shaida. Kai hatta kiristocin yankunan mu, duniyar kiristanci ta shaida cewa mutane ne masu biyayya zuwa ga addininsu.
Ƙwarai kuwa.
Suna riko da addini.
Duk mutanen mu, ƙwarai kuwa, ƙwarai.
To mutanen mu ko in banda wata firƙa ƙarama ko kuma ta daban, su ma jahiltar shi saƙon suka yi saboda birkice da.